أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة، فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، shugaban wannan taro da sauran manya-manyan baƙi, musamman ma mai girma gwamnan jihar Bauchi, wadda kwamishina na harkokin tsaro Barista Abubakar Abdulhamid Bununu yake wakiltarsa, hakanan kuma shugaban wannan taro, National Security Advisor na Najeriya, Malam Nuhu Ribadu, wanda Sanata Shehu Buba ke wakiltarsa, da sauran manyan baki, Honorable Minister na kiwon lafiya, Professor Muhammadu Pate, wanda babban mai taimaka mishi yake wakiltarsa, Malam Gamawa. Sannan akwai Sanata Lawal Yahaya Gumau da sauran manya-manyan baƙi da suke high table, shugabannin wannan ƙungiya na ƙasa baki ɗaya, tun daga mataimakin shugaban ƙungiya Sheikh Usman Isa Taliyawa, shugaban majalisar malamai, babban sakatare general, manya-manyan daraktoci, daraktan agaji da sauran 'yan agaji, ina farawa da gaisuwan addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana wannan haɗuwa mai albarka. Ina addu'a yadda aka haɗu tun daga farko har zuwa wannan lokaci, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan da yake bayarwa saboda haɗuwa saboda shi. ‘Yan agaji sun yi abin da ya kamata, kuma an yi bita har na kwanaki 5. Ba za mu gushe ba muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan dama. Sannan Gwamnan jiha, muna ƙara gode mishi da ba da wannan dama da kuma taimakawa da tallafawa wannan ƙungiya da karɓan baƙuncinmu da ɗaukan ɗawainiya da yin abubuwa da dama. Ina fatan Allah ya saka mishi da alkhairi. Haka nan ba za mu gushe ba, muna yi wa NSA, National Security Advisor, godiya ta musamman da amsa wannan gayyata, da kuma shi kansa Sanata Shehu Buba da ya zo wakilce shi, kuma aka yi wannan taro tun jiya har zuwa wannan lokaci, da sauran manyan baki. Ina fata Allah ya ba wa kowa lada. Mun yi kira ga 'yan agaji, mun yi kira ga gwamnati, mun yi kira ga sauran masu hannu da shuni cewa irin wannan ayyuka ayyuka ne na alkhairi, a taimaka saboda Allah. Mun ga irin yadda aka yi faretin 'yan agaji, kai ka ce kamar sojoji ne ko 'yan sanda ko kuma paramilitary. Wannan yana nunawa akwai bukatan jami'an tsaro, kamar yadda muka tattauna da chairman na security committee, Senator Shehu Buba. Idan ana ɗaukan 'yan agaji, ana ɗaukan waɗanda za su wakilci ƙasa, ana neman masu kishin ƙasa, ana neman masu alamar tsoron Allah, domin ƙasar nan na buƙatar a ƙara sanya mana kishinta. Rashin kishin ƙasa ya sa ake samun cin hanci da rashawa. Rashin kishin ƙasa ya sa mutane ba sa kulawa da abin da ya kamata su yi. Idan aka zaƙulo yaran kirki, aka sanya su a matsayin jami'an tsaro, in Allah ya da an kama turba da hanyar gyara. Ina fata Allah ya ba mu iko. Wayannan 'yan agaji, ina tabbatarwa jami'an tsaron Najeriya, ina tabbatarwa shugabannin Najeriya, 'yan agaji mu karakaf babu wanda ake samu cikinsu mai shan ƙwaya, babu ɗan ƙwaya. Alhamdulillah, mun gode Allah. Cikinsu akwai mahaddata Alkur'ani, cikinsu akwai maluma, cikinsu akwai ma sojoji da suke soja a yanzu, akwai 'yan sanda, akwai road safety, akwai lauyoyi. Duk aiki ne na sa kai wanda suka bayar don su yi saboda Allah. Saboda haka akwai buƙatar a ƙara sa ido a wurin don a ƙara inganta tafiyan, a sa mutanen kirki. Su kuma kira na gare su, aikin Allah wani ba zai fusatar da kai ka ce ka bari ba. Al'amar salih yu'tada bihi, shi aikin Allah ai ana nema ne mai yaddan Allah. Saboda haka ana neman sakamako ne na Allah. Wanda ke neman sakamakon Allah ba a fusatar da shi ya yi fushi. Ku ƙara gyara niyyar ku, ku yi don Allah. Kada wani ya yi don neman duniya, ba wanda ake biya ko kwabo, kowa na yi ne don Allah. Saboda haka a sai kenan duk mutumin da ya tashi zai yi saboda Allah, to ya nemi lada a wurin Allah, ya yi aikin saboda Allah. Allah ne kawai mai ba da ainihin wato sakamako. Saboda haka shi yasa Allah ma madaukakin sarki ke nunawa duk wanda yake neman aikin lada kuma ya zama ba don Allah yake yi ba, yana neman kawai don rayuwa ne. Man kana yuridu hayatad dunya nuwaffi ilayhim.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
Yaya suke?
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار.
Me zai faru?
وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
A sai kun ga aikin lada in ana nema don Allah, to ba ka yin aikin Allah kuma don neman rayuwar duniya, don neman abin samu na duniya. Ka yi ne don neman lada a wurin Allah. Duk mutumin da ya ɗauki aikin Allah kuma zai nemi duniya da shi, in duniya yake so, Allah ya ce za mu bashi, mu cika mishi komai ya samu, domin duniya yake nema, ba za a rage mishi komai ba. Amma irin wayannan ba su da sakamako a lahira sai wuta. Allah ka kiyashe mu. Saboda haka man kana yuridu hayatad dunya, man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد.
Sai
ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Wannan aya ke nuna mu ƙara gyara niyyarmu. Idan kana neman duniyan ne kuma ka nemi duniyan da aikin Allah aka baka duniyan, ƙarshen sakamakon ka wuta, Allah ka kiyashe mu. Wanda ko ya nemi duniyan da aikin Allah bai ma samu duniyan ba, domin Allah ya ce ba ma bayarwa sai ga wanda muka ga dama. Ya zo neman duniyan kuma bai samu ba, ga mummunan manufa, mummunan niyya, ƙarshe kuma a lahira ya kasance cikin yan wuta. Allah ka kiyashe mu. Saboda haka wannan aiki ne saboda Allah, mu yi shi don Allah, da fatan Allah madaukakin sarki ya ba mu lada. Allah ka ba mu ikon inganta niyyar mu, mu yi aikin saboda Allah. Allah muke roƙo ka ba mu lada, ka sanya albarka mai yawa. Yadda aka yi wannan taro tun daga farko har zuwa wannan lokaci cikin kwanciyar hankali da walwala, muna roƙon Allah ya ba mu lada, ya mai da kowa gidansa lafiya. Mun ce za mu takaita saboda akwai masu tashi su koma zuwa ƙasashe daban-daban, garuruwa daban-daban. Ina kira ga direbobin da suka zo, a je a hankali, inda dare ya muku, ku kwana, daga nan washe gari ku karasa zuwa garuruwan. Wayanda muka rasa a yayin da ake zuwa aka yi hatsari, ina addu'a Allah ya gafarta musu, Allah ya ƙara wa wayanda ba su da lafiya lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ba mu lafiya. Wakilin mai girma gwamna yana nan, ko da kalmomi guda biyu za mu so je gashi don sanya ga wannan taro da kuma yin fatan alkhairi ga wannan taro. Daga nan sai mu yi addu'a, Allah madaukakin sarki ya kai kowa gidansa lafiya. Your Excellency,
Kano da ke asibiti, Allah ba su
ya mutu wayanda suka samu rauni suke asibiti, don Allah ya ba su lafiya. Saboda girma wakil gwamna ga ta don zuwa ka sanya albarka da kalmomi ko da takaitattu ne, saboda kana wakilta mai martaba mai girma His Excellency gwamna na wannan jiha. Kuma ya sarar mashi da godiyarmu ga moto nan da ya alkawari wa ɗan agaji cewa za a ba wa ɗan agajin da ya gaskiya. Kun ga wata moto can Sharon, ku dan ba da wuri kusa don a ganta. Gwamna ne ya aiko don a miƙa wannan yaro saboda ya yi abin da ya kamata a yaba mishi, ya yi gaskiya, ya samu sakamakon gaskiya. Dama Allah ya ce waɗanda suka yi aiki na ƙwarai, anna lahum qadama sidqin.
أن لهم قدم صدق عند ربهم.
Wanda ya aiki na ƙwarai da ya je wurin Allah saboda gaskiyar da ya yi, zai samu kyakkyawan sakamako. To wannan tun ba a je lahira ba ya samu qadama sidiki, abin da ya gabatar na aikin alheri na kyautatawa, gashi Allah ya sa ba shi sakamako. Allah ya ba da lada. Your Excellency, muna mai marabtar wakilin gwamna da fatan Allah ya sanya albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na farko, zan yi amfani da wannan dama in jinjina wa shugaban wannan ƙungiya mai albarka, Dokta kuma a Sheikh Bala Lau, da dukkan shugabanni na wannan ƙungiya da aka samu halartar wannan taro da haɗa kan al'umma da wannan jajircewa da training wa matasa, wadda mu da muke kallon yadda sauran jami'an tsaro suke yi, a farko ba mu yi tsammanin za mu ga irinsa a nan ba, amma cikin yardan Allah da yassarewansa, abin da muka gani a nan ya ba mu sha'awa, ya kuma ba mu mamaki. To amma ba mu yi mamaki ba saboda jajircewar shugabanni na wannan ƙungiya mai albarka. Muna amfani da wannan dama mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara albarka wa shugabannin wannan ƙungiya da membobinta da mabiyanta da dukkan 'yan agaji da suke cikin wannan ƙungiya. Na biyu, zan nemi goyon baya da haɗin kai na malaman wannan ƙungiya mai albarka. A dukkanmu mun sani, duk mai bin social media Akan ji cece kuce tsakanin malamai. A gaskiya, tsakani da Allah, wannan bai dace ba. Ya kamata a ce a wajen malamai, tunda an ce su ne magada annabawa, ya kamata mu ɗalibai da mabiya mu yi koyi a wajensu. Bai zama daidai malamai su yi ta kawo ruwa rana tsakaninsu ba. Bai kamata a samu ɓatanci tsakanin malamai ba, wanda hakan yakan jawo farraka al'umma da kuma mabiya wayannan malaman. Idan ba a kai zuciya nesa ba, wani lokaci sai ka samu akwai zage-zage da ke gudana tsakanin malamai. Ya kamata iyayen wannan ƙungiya su jawo hankalin jama'a musulmai, su nemi su ɗinke wannan kamar yadda na san sukan yi. Sannan muna yaba ma wannan ƙungiya da shugabancin wannan ƙungiya wajen ƙoƙarin sulhunta mutane da shugabanni da malamai da 'yan jam'iyya da matasan ƙungiyoyi da ma dukkan musulmai baki ɗaya. Wannan ina gaya muku abin da ni na sani ne a nawa ɓangare. Na san shugabannin wannan ƙungiya sukan yi tattaki saboda sulhunta tsakanin mutane. Wannan babban abu ne, kuma muna ba su ƙarfin gwiwa da Allah su ci gaba da yi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "As-sulhu khair." Na kafin in kare, kamar yadda shugabanni suka jajirce, ya kamata mu ba su goyon baya, mu musu fatan alkhairi, kuma mu bi su da addu'a. Wannan shine zai ba su ƙarfin gwiwa na ci gaba da abubuwan alkhairi da suke wuce mana gaba. Mai girma gwamna, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, Ƙauren Daular Usmaniya, ya umarce ni da in shaida muku cewa yana tare da wannan ƙungiya kamar yadda kuka sani, kuma yana fatan alkhairi wa dukkan membobin wannan ƙungiya, daga kan shi shugaba babanmu a Sheikh Dr. Bala Lau, har ma da 'yan agaji da dukkan musulmi baki ɗaya. Kuma ya sanar da ni in shaida muku cewa duk abin da ya taso, ƙofarsa a buɗe yake, ya ba da nashi gudumawa kamar yadda ya saba. Ba tare da na ja lokacinmu ba, muna godiya da ba mu wannan dama da muka yi, kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kanmu baki ɗaya, mu jajirce. Sannan a cikin wannan jami'ai da suka yi tattaki yanzu, ni ma ina ƙara roƙon Allah ya ba mu dama, ya ba mu hali, duk lokacin da muka tashi ɗaukan sojoji da 'yan sanda da ma'aikatan drugs da sauran jami'an tsaro, Allah ya ba mu dama mu ɗebi wani kaso daga cikin wayannan matasa namu dattawa mu sa su a ciki, saboda ƙasar mu ta yi kyau. Allah Ubangiji ya ba mu dama, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka mu, Allah ya ƙara haɗa kanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya, muna godiya. To, ba damu.
Alhamdulillah, muna godiya ga barista Honorable Commissioner na harkokin tsaro a jihar Bauchi da ya wakilci gwamna. Muna addu'a Allah ya saka wa gwamna da alkhairi, Allah kuma ya ba da lada na sanya wannan wakilci. Yanzu kafin mu yi addu'a rufewa, za mu kira wannan ɗan agaji da gwamna ya mishi alkawarin moto kuma ya cika. Ga moton ya zo, mu miƙa makullin daga hannun wakilin gwamna ya miƙa mishi, da fatan Allah ya saka wa gwamna da alkhairi. Ina makullin? Ina ɗan agaji? Zo da wuri. Masha Allah. Mai girma wakilin gwamna, gashi a miƙa wa ɗan agaji abin da gwamna ya aiko. Allahu akbar. To Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka. Gwamna ya cika, muna fatan Allah madaukakin sarki shi ma ya saka mishi da alkhairi saboda abin da ya gabata na ayyukan da ya yi wa addinin musulunci. Allah ya saka rai. Saboda haka, mai girma a wakilin gwamna, mun gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya sanya albarka. Ga Alaramma Nasiru Gwandu ya zo kusa, bari ya rufe mana Da addu'o'i, Allah ya sanya wa jihar Bauchi albarka, ya sanya wa Najeriya albarka, ya sanya wa jagorancin shugabanninmu albarka, ya tsare mana ƙasarmu, ya tsare mana 'yan agajinmu, ya tsare mana shugabanninmu, ya tsare mana ainihin wato addininmu, ya kawo mana sauƙin wannan taɓarɓarewar tsaro. Ya Allah, muna roƙonka, mun kasa, Allah ka shigo ciki. Ya Allah, mun kasa, muna durƙusawa gabanka. Ya Allah, ka tausaya mana. Allah ka tausaya mana. Allah ka tausaya mana. Allah ka tausaya al'ummarmu. Allah kuma ka farfaɗo mana da tattalin arzikinmu. Albarkacin wayannan ayoyi na Alƙur'ani mai girma, albarkacin wannan taro, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya albarka kuma ya karɓa mana.
Amin. Jazakallahu khair.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا اجعلنا من الذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم، دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام.